Takardu da nake da su wanda aka rubuta mai girma gwamna cewa ana ba shi labari cewa wasu mutane sun maido bindigogi guda 19, kuma takardar su ce bindigogin toka. Shi ne rubuce. Muna sani mai girma gwamna cewa wasu daga cikin 'yan ta'adda sun tuba, sun maido da bindigogi guda 19, bindigogin toka. Wa'annan bindigogin su ne sakataren gwamnati ya rubuta mu gwamna cewa, mai girma gwamna, dama ka taɓa bani biliyan 30 in biya masu ba da bindigogi da waɗanda suka tuba. Wa'annan kuɗin sun ƙare, ina so ka ƙara mani miliyan 20 don a biya waɗanda suka maido bindigogin nan. Bindigogin toka ne guda 19, an ba shi miliyan 20. Ka ƙaddara cewa kila bai riƙe komi ba, ya ba kowane miliyan ɗaya ɗaya. Nawa ake sai da bindigar toka? Ban san kuɗinta ba, amma na tabbata har ga Allah ba ta wuce 30,000 ba. Sai mutum ya kawo ta, sai ka bashi miliyan 1. Kuɗi mai ka bashi? Ka bashi kuɗi AK-47, Alhaji. Ba a sulhu da irin wannan tunanin, ba a yi. Kuma ba ka ɗauka dukiyar mutane ta tsaro kai mata irin kisa wanda kake so da sunan tsaro. Wannan ina magana ce coded. Na fara sakin takardu irin wanda sakataren gwamnati ke rowaito ma gwamna, kuma gwamna saboda yadda ya ɗauki hannunsa ya rubuta cewa na amince na ce a saya, na amince na ce a baka kuɗi, na amince an ce a saka ma kuɗi. Ba a yi shi. Idan aka samu irin halin da ake ciki na garin Katsina, zama ake a nemi mutane. Ai akwai ƙungiyar ritaya na manya-manyan sojoji da 'yan sanda da SSS na Katsina, sun yi wata 5 suna bin diddigin ya za a kawo ƙarshen wannan tashin hankali da kashe kashe Katsina. Suka rubuta report ɗinsu manya-manya. Akwai generals ciki, akwai former DGs na SSS, akwai kuma wanda suka director SSS, akwai 'yan civil defense, akwai manya-manyan 'yan sanda. Suka ɓata lokutansu, suka zauna, suka yi study, suka je wurare, suka bincike, suka ba gwamnati rahoto. Har yau, har yau ba abin da aka. Ina da report ɗin, ina da shi. Shawarar da suka bayar da an bi, wala da ba haka ba. Har yau ba abin da aka yi. Saboda gobe in ka ce ku zo ku ƙara zama, wallahi ba za su zo na ba. Ba a cin nasarar ta'addanci sai an taɓa duk wanda ke da hannu, wanda ke da miyau, wanda ke da ruwa da tsaki a ciki, sai an taɓe shi. Matsala ce ta tsaro, kuma muna da jami'an tsaro waɗanda suka yi ritaya masu experience manya-manya, su ya kamata farko a fara tuntuɓa. Amma ka ɗauki harkar tsaro gaba ɗayanta 100% ka ɗora ta akan ofis ɗin sakataren gwamnati. Sai dai gobe ya zaru wannan, jibi ya zaru wannan, gata ya anshi wannan maƙudan kuɗi. Kuma kullum abin mamaki, yawan kuɗin da ake ansa suna ƙaruwa, yawan kashe mutane ya ƙaruwa. Abin mamaki kenan. Saboda shi ba expert na security ba, abin da ya da hanyar harkar security ba, a yi tirin shi a matsayin security ba. Akwai 'yan security, su ya kamata su yi harkar nan, su ba da shawara, a sa masu ido. Kusan duk wanda ke aikin security yanzu aka Katsina, ko soja, ko ɗan sanda, ko civil defense, ko SSS, ko air force, wallahi akwai wanda ya ritaya a Katsina, ogansa ne, ogansa ne, oganninsu ne. To ba a saka a cikin harkar nan ko ɗaya ba. An kwashe su gaba ɗaya, ba hannunsu a ciki. Su kuma sun koma gefe sun sa ido, sun ce kare ana biki a gidanku, ya ce a'a, sai mun gani a ƙasa. Bari magana za a horar harkokin matsalar tsaro ta Katsina ba tare da an sami wannan jami'an tsaro wannan in Katsina ba. Dama abin da ya jawo na same kazar ƙarfi, zuwa ya je gidan rediyon tarayya FRCN, da kansa wani ya bugo mai waya: "Ran kai daɗe, kafin Mahadi ya kai ku ƙara, an taɓa kai ku ƙara da kai da gwamna da wasu sunayen jami'an gwamnati kusan ku 10 a EFCC shekara ta 2018. Ran kaɗe, ina aka kwana?" Da kansa ya buɗe baki, ina da audio ɗin, Ya ce ai wannan magana an bincika, an bita, an tantance, an wanke su. Wannan su ne kalamansa. Ni kuma wani shekarar na shiga rediyo da talabijin na ce to ita EFCC da ICPC ba sa wanke mutum soso da sabulu a baka. Yadda aka gayyace ka a rubuce ana zargin ka, in an gama bincike ana baka takarda cewa an bincika baka da laifi, an wanke ka. Sai na ce mashi idan zai iya kamun takarda daga ICPC da kuma EFCC cewa an wanke soso da sabulu, kuma na tabbatar da sahihancin takardun nan, wallahi zan ba shi miliyan 100 a matsayin tukuici na ƙarfin hali. Bayan kwana 3 sai wani abokina zai ce mani, gaskiya Mahadi baka da adalci. Shi me faru? Ya ce mani ka kalli babban mutum irin wannan ka ce ka bashi miliyan 100, miliyan 100 za ta yi masa? Ai ba talaka ba ne ba, ka ƙara. Sai na ce mai to na ji shawararka, na maya miliyan 200. A kwana 7 bai zo ba. Sai wani abokina ya ce mani ai rena waye, ka kalle shi ko a jika ai ya fi ka, ya linka ka ya kai huɗu, ƙara mashi. Shine sai na ƙara miliyan 300. To har yanzu dai kaza ƙarfi na nan. Mai girma sakataren gwamnatin jihar Katsina Malam Mustapha Inuwa, miliyan 300 tana jiran ka in za ka kawo wannan takarda. Sannan ƙarawa mai da ƙaro, wallahi cikin bincike na sai ga takardu a hannuna yanzu guda 11, huɗu daga EFCC, bakwai daga ICPC. Ana binciken almundahana daban-daban daban-daban na jihar Katsina, sun kwanta akan abun, amma takardu na hannuna yanzu. Takardun bincike suna hannuna, na san dami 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 ake bincika yanzu, kuma zan bayyana wa mutane wallahi. A fitowa ta nan gaba zan ɗauko kowace takarda in karanta ta, ranar kaza ga watan kaza an rubuta ma gwamnatin jihar Katsina kaza daga EFCC, daga ICPC, ana binciken kaza, ina ba'asi, kuma ni zan bi ba'asi, zan bi sawu. Duk lokacin da an kama ɗan jarida ya bari ne ta lallaɓe aiki ta kwashe shi, ya yi magana wadda aka tambaye shi kawo hujja bai da ita. Wannan shine gaskiyar magana. Babu wata barazana da wani ya mani, ba wanda ya bincike ni, ba wanda ya zo ce zai kama ni. Kuma ni fake cewa dan girman Allah a kai ni kotu ina saba wani, ai na yi adalci. Wanda ya ce a kai shi kotu ba sai an zo an kama shi ba, kawai sai a kai shi kotu. Ruwan da ya buge ka shine ruwa. A jihar Katsina iyayena da 'yan uwana da abokaina da surukaina da makwabtana da yawa mazauna Katsina ne, kuma ni ɗan Katsina ne. Kuma an kashe 'yan uwana ban san iyakarsa ba daga shekara ta 2015 zuwa yanzu a ƙauyuka daban. Mun mutanen ƙauye ne, duk inda aka kashe mutumin ƙauye an kashe naka ne. An kashe 'yan uwana. Na je in fara magana me yasa aka kashe mutum a Bayelsa, ban yi magana akan abin da aka kashe 'yan uwana a ƙauye ba a Katsina. Ai sai zama abin dariya, zama abin mamaki. Saboda ka ba wani sabon abu ne ba. Mulki ana na ana yi, da za a farka ma kowace jiha ɗan jiha ya tashi ma irin wa'annan magana mun samu sauƙi. Ko shekaran jiya na shigar da wani ma'aikacin Ruwasa wanda ke ba kanshi, Aminu Tukur, wanda ke ba kanshi aiki da kanshi a ma'aikatar da yake aiki. Na haɗa takardun nan gaba ɗaya, na ba da evidence cewa ga kwangiloli na Ruwasa, ga shi ma'aikacin Ruwasa, ga sa hannun shi a wajen kwangilolin nan, ga kamfaninsa da sunan kamfaninsa da number of shares da yake da su a ciki. Na kai EFCC kuma ya sarar lokaci wallahi. Sannan ƙara, don kada in durmiya su daban-daban, ƙara 18 ce zan kai ɗaya bayan ɗaya, kowace zaman kanta take yi. Ba a gaugawa wajen kai ƙara, sai ka tara ka tabbata kafin ka ƙarar nan kana takardu gaba ɗaya, wanda da aka ce kulle ka ce cas mu je kotu sai kun iso, na riga na riga ku zuwa. Kuma magana wannan terere da kake ce, a ba terere ba ne ba. Lokacin da duk wani information, bayani ya zo mai muhimmanci, ya kamata a gaya mutane. Bayani mai muhimmanci kun bai iya zo ma lokaci ɗaya, za ka iya samun ɗaya yau, ɗaya gobe, ɗaya rana ita yau. Suna shigowa suna zowa, insha Allahu ana mutane bayani. Kamar nake gaya muku, wallahi ba shari ciki, wallahi ba ƙazafi ciki. Kwanan nan in Allah ya ara man rai, ya ara man lafiya, wallahi zan zama ku da wasu takardu waɗanda hankalinku zai tashi na sata.
Na cin amana, kuma zan faɗi suna. Allah ka bayan na faɗi wannan na ruwasa, wallahi zan faɗi suna na sata da cin amana da yaudara. Kwana-kwanan nan zan yi. In ina magana kan jihar Katsina, ina magana ne khasa, kowa da kowa. In bayani ya zo akan magana SSG, zan yi magana a kansa. In ya zo akan gwamna zan yi, in ya zo akan kwamishina zan yi, in ya zo akan majalisa zan yi, in ya zo akan sarki zan yi. Ko mai ta sarki ba, na yi ta sarki. Duk wanda ta zo a kansa, in dai ina da bayani sahihi a hannu, wallahi ba na shayin maganarsa. Kwana 100 bayan da Masari ya zama gwamna, wata ƙungiyar haɗe kai ta civil society su gayyace ni je Katsina in gabatar da kasida ta kwana 100 da mulkin Masari. Kasida ta tana nan peji 32. Gwamna Masari bai je ba, amma ya aika da wakilai SA, SA, SA. Na tuna kusan mutum biyar suka je, hadawar SA Alhaji Rabe Nasir yana zaune aka abin nan. Bayan na gabatar da kasida, na ga masu saurari cewa dukkan alƙawuran da ya kafin a yi zaɓe ina da su a bidiyo, ina da su a audio. Kuma ne mai alƙawari, wallahi idan ya saba ɗaya da cikin alƙawuran nan, ni zan fara yaƙarsa. Na ga mashi wannan very clearly. Kuma na ga mai cewa kar ya manta, watanni kaɗan da suka wuce da mu aka yi gwagwarmaya ta kawar da ɗan takarar Shema. Da mu aka yi amfani, kuma ba wani amfani da mu muka sa kanmu muka riƙa suka gwamnatin Shema saboda ta abubuwan suka. Saboda ka shi ma bai wuce mu soke shi ba, kada ya gan shi a matsayin shi na yayanmu ko wanmu ko aminin yan uwanmu. A'a, in yi abin da ba daidai ba, wallahi za mu suka. Wannan shine asali. So abin nan ba jiya aka fara ba, ba shekaran jiya ba. Ya samo asali na ya fowonin cewa lalle in abubuwa suka tafiya daidai, wallahi za mu fito yi magana. Kila tambayar da za ka yi shine, me yasa sai bayan shekara 4? Legitimate tambaya ce. Abin da sa sai bayan shekara 4, da na sake na fara shekara farko sai a ce Mahadi bai da haƙuri, ya cika ci da zuci. Ka ba da igiya doguwa a yi mi mutum ya zarge wuyansa da kansa. Cikin shekarun nan guda 4 ba zaune nake ba, a'a, aiki ne na jarida nake yi. In bi nan, in kwakwalo nan, in sunsuno nan, in tara wannan, in haɗa wannan, in fahimci wannan. Sai da aka kai wannan lokacin da duk bayanin da ka za a fahimta, ko ki dawo min ki dawo mai zai fahimci bayanin nan, sai dai son zuciya ya hana shi yadda. Wannan kuma tsakanin shi da zuciyarsa. Ni ne mutanen Katsina, jihar Katsina, wani alkawari ɗaya. In Allah ya ara man rayuwa, ya bani da lafiya, ya bani izini, ne masa alkawari, wallahi duk siyasa da za a yi, ba na da buƙatar komi a cikin siyasa, amma zan haskaka musu. Duk ɗan takarar da ya fito yana neman wani matsayi, musamman matsayi na gwamna da 'yan majalisun tarayya da na jiha da na jiha da na dattawa, in Allah da duk wani labari da nake shi game da ɗan takara wanda aka tsaida, zan haska musu. Zaɓi ya rage musu. In ka haska ka ce wane kaza ne, wane kaza ne, wane kaza ne, suka ce a'a, mun ji mun gani, shi muke so. Mai shiga rijiya sai ka bar shi da zaɓi, ko ya shiga da ƙafa ko ya shiga da ka, zaɓi na shi ne.
Duniyar fasaha.
Sirrin su Media.